Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
8. A sai ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja mana baki, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fassara mana akramukum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. هو الذي الله أبنجي شيني الذي ونن وندا خلقكم من نفس واحدة wanda ya halicce ku da rai guda ɗaya waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, sannan ya yagi daga haƙarƙarin wannan rai guda ɗaya na hagun ya ƙera masa wata mace mai kama da shi, minha zawjaha, wannan abin da aka halitta din ya zama na biyunsa, zauji da larabci abu da abokin haɗinsa, liyaskuna ilaiha, saboda hankalinsa ya kwanta cewa yana da abokiyar zama, yana da abokiyar ɗebe haso, ɗebe kewa, liyaskuna ilaiha, hankalinsa ya kwanta. Dare shine lokacin tsoro, kuma idan mutum yana tare da iyalinsa da daddare a cikin duhu ba wanda yake tashin hankali da shi da hankalinsu a kwance, suna cikin unsu, wato cikin ɗebe kewa. Saboda haka aka halitta masa Hawwa'u da haƙarƙarinsa na hagun, Hawwa'u ta yi kama da shi don saboda ɗebe kewa da ita, kuma ta zame masa gona wurin shuka ‘'ya'yan da yake ɗauke da su. Su mata ba su da ‘'ya'ya, gonaki ne na wurin shuka, ko da yake ku yangi su ‘'ya'yansu nasu ne, na mai su ne, ba namijinsu ba ne, tun da yake su an ɗauke su ne kamar dukiya. Idan an kai akuya wajen barbara, in ta samu ciki ba mai taurin ne yake da ɗan ba, mai akuyar ne yake da ɗan. To saboda haka aka ɗauki wannan hukunci wajen su ku yangi ‘'ya'yansu na masu su ne ba na masu mijinsu bawa ba. To amma in to za ba shi. Amma su mazaje su ne masu iri, mata kuma su ne gonaki wurin shukawa. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni shitum. Ina ma shiga dariƙan. Wallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Dariƙar Tijani an shiga ba a fita, ba haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah, za a yi ta cikin jama'a in an samu, za a biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shanta ba. Ka yarda? Na baka daga Shehu Tijani, ka je ka tambayi malaman Tijaniya su gaya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Yayin da ya kwanta da ita, wato taghasha abu ya rufe abu shine ghashahu, da dai ya kwanta da ita wato jima'i, hamalat sai ta samu ciki, hamlan khafifan yadda aka sani ciki in ya samu dama yakan zo ne Awwaluhu yusrun wa sururun wa akhiruhu maradun wa khuturun. A farkonsa yana da sauƙi, ana murna, ai tana da juna biyu, ai tana da juna biyu, sai murna. Amma fa in junan ya riƙa an kai 40 40 sau huɗu, to hankali zai so tashi a gidan. To ka san sha'anin mai juna biyu, to sai hankali ya so tashi, har ma shari'a ta yanke cewa ba ta da iko cikin dukiyarta, ta zama mahajuriya. To a lokacin an ɗauke ta kamar marar lafiya. Falamma taghashiha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Lokacin da cikin yake ƙarami, tana kaiwa tana kawowa ba damuwa, kamar da tana kaiwa tana kawowa, tana yin komai babu damuwa. Falamma asqalat, yayin da cikin yayi nauyi, tayi nauyi, da'awa Allah rabbahuma. Wato hamlu da larabci da fata na ha ƙarami, ciki kenan na mace, shine hamlu. Amma in kaya ne wanda ake tsorawa a ka ko a baya, sai a ce himlu da kisiran ha ƙarami. Amma in ciki ne, hamlu ake cewa, ko kuma 'ya'yan bishiya. Amma in kaya ne na baya ko na ka, sai a ce himlu, himlu ba'irin. Falamma taghasha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Falamma asqalat, yayin da ciki yayi nauyi, Adamu ya ga ciki ya kumbura, Hawwa ta ga ciki ya kumbura, sun rasa yadda za su yi, ba su san mene, ba su taba ganin wannan abin ba sai wannan lokaci. Da awallaha rabbahuma, sai suka roki Allah ubangijinsu, ko ta hanyar ilhama ne suka samu cewa wannan abu za a fito da wani abu mai kama da Adamu, mai kama da Hawwa'u. Za a fito da wani abu ne mai kama da Adamu, mai kama da Hawwa'u, sunansa mutum kamar su. Ko an musu ilhama ne suka san haka? To sai suka ta roƙon Allah, wannan mutumin da za a ba su, Allah ya ba su da ya zama mutumin kirki, Allah ya sa da ya zama mutumin kirki. Da wallahi rabbahum la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Ya Allah Ubangiji, wannan abin da yake cikin matan nan tawa, ko wannan abu da yake cikin cikin nan nawa, in ji matar, to in dai aka ba mu shi ya zama mai kyakkyawan halitta irin halittunmu, komi yayi daidai, kuma halinsa ya zama na kirki, to wallahi Allah za mu gode. In dai ka sauke ta lafiya, za mu gode. Hadisin da ake rawaita cewa Iblis ya zo ya same su, a cikinta yana zuba ko tana aihuwa abun yana mutuwa, Iblis ya ba da shawara cewa in kin sa shi mai suna na ba zai mutu ba. Mai sunanka? Sai ya ɓoye sunansa, bai ce Iblis ba, sai ce Haris, ki sa sunansa Abdul Haris. To aka ce an sa sunan Abdul Haris don kar ya mutu. To wannan hadisin malamai sun ce ba ingantacce ba ne, akwai abubuwa da yawa wanda za su nuna haka. Nan dai sun roƙi Allah ne, la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Nan maganar Iblis bata shigo ba, Allah aka roƙa in ya ba da salihan na kirki. Kuma can ƙarshen ayar zai ce fata'ala Allahu amma yushrikun, bai ce fata'ala Allahu amma yushrikani ba, da Adamu da Hawwa'u. To abin da ya faru kenan dai, sun taba gani abin da su taba gani ba. Ciki yana kumburi, tana yin jin halaye marasa daɗi a jikinta, ta ji tsoro, mijinta ya ji tsoro, amma suna roƙon Allah, Allah ya ba su ɗa na kirki mai kyawawan halitta irin nasu, mai kyan hali irin nasu, kar ya yi kama da dabba, kuma kar ya yi hali irin na shaidan, ya yi kama da su, ya yi hali kuma irin nasu. Abinda suka roƙi Allah kenan, laina ce ta nasu haliyan lanakunanna min shakirin. Wannan kenan in ji malamai suka ce to wannan maganan Adamu da Hawwa'u nan ta tsaya. Sauran ƴaƴansu masu zuwa gaba, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To ƴaƴan da aka haifo minhuma ɗin nan na gaba, ƴaƴan da aka samo minhuma wanda aka yi bassin su minhuma daga su biyun nan, ina ce su ne suke yin tsafi. Masu yin tsafin ba minhuma ne yanzu ba? Wai kafiran da suke ba minhuma ne ba? Min hazi, daga wannan minhuma din ne wa'annan kafiran suke basta minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Sai aka samu masu tsafi minhuma daga abin da waɗannan guda biyu suka haifa, ja'ala lahu shirkan fi ma atehuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ba namiji da mace ‘ya'ya masu kyan kama, masu kyan hali, domin kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Duk wanda aka Zai zo ne akan yadda Allah ya halicce shi, masanin Allah wanda ya ɗauko alƙawari daga Allah zai bauta wa Allah, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Sai da in iyayensa sun ya girma ya same su Yahudawa ne, su ɓata masa kyakkyawar takardar su mai da shi ba Yahude. In Nasara ne, su ɓata masa kyakkyawar aqidar su mai da shi mai Allah uku. In arne ne, su ɓata masa aqidarsa su mai da shi ko ba shi da Allah ko allolinsa da yawa. To duka waɗannan ai ba a bi yadda iyayen masu roƙon Allah la ina na salihan lanakunanna minash shakirin. Da dai an bi yadda iyayen suka roƙa, to ba za a mai da ƴaƴa su zan mushrikai ba, da sai a ba su su bauta wa Allah. Fata'ala Allahu amma yushrikun. La ina taytana salihan lanakunanna minash shakirin.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون. ‘Yan Adam guda biyu, ‘ya'yan Adamu da Hawwa'u, namiji da mace, da abin da ya resantu daga gare su, gashi sun haifi ‘ya'ya sun mai da su masu tsafi, abin da su gada ba. Shi ɗan Adam, in ya yi sarauta ya gada, ubansa khalifan Allah ne. In ya zama malami ya gada, ubansa a wurin Allah ya yi karatu, wa allama Adam al-asma'a kullaha. In yayi arziki ya gada, ubansa da a cikin aljanna yake. In yayi talauci ya gada, randa ubansa ya sauko daga aljanna ba da riga ba da sai ganye yake mannawa. Amma in yayi tsafi bai gada ba, bai gaji wannan baka. Ayi shirkuna ma la yakhluqu shay'an fa yukhlaqun fata'ala Allahu amma yushrikun. Falamma atayu ma salihan, yayin da Allah ya baiwa ƴan adam ƴaƴansu su masu shirka din, Allah ya ba su ƴaƴa masu kyau, masu kyan hali, suka zo a cikin fitra kuma. Falamma atayhuma salihan ja'ala lahu shirkan fi ma atayhuma, sai suka sanya wa Allah shariki a cikin ɗan da Allah ya ba su, suka nuna masa yana da wani Allah banda Allah ubangijinsa. A nan malaman sun yi magana guda biyu, sun ce wannan magana in dai ta koro hatta iso nan Adamu da Hawwa'u ake nufi, to abin da ake nufi shirkun ne lughawiyun, ba shirkun islahiyun ba. Cewa idan mutum man ahabba shay'an sara lahu abdan, duk wanda ya so abu ya zame bawan abun. Dukkan mutane muna son ƴaƴanmu, muna son matanmu, kuma in wani abu ya faru mutum yakan yi abubuwa marasa kyau ko da musulmi ne akan ɗansa. To Ubangiji yake mana faɗa a nan, kada mu yadda mu ratse hanyar Allah Ubangiji, mu ratse hanyar Adamu. In mun yi tsafi mu gada ba. Shi Adamu masumi ne, annabi ne na Allah, masumi ne, ba zai saɓi Allah ba balle ya tsafi. Matarsa kuma saliha ce, domin ba za a yadda, ko da yake a musulunci an yadda mu mu auri Yahudu da Nasara, amma ba yadda annabi ya aura ba, ba yadda annabi ya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya ba. Ummul mu'minin amma kafira ce? A'a, babu ita. Mu da an yadda mu talakawa mu auri ba Yahudiya tana Yahudancinta, mu auri ba Nasariya tana Kiristanta, amma mai gidanmu ba yadda ba. Ummul mu'minin amma ba Yahudiya, Ummul mu'minin amma Kirista ba Nasariya, a'a, annabi ba zai auri ba Yahudiya ko ba Nasariya. Mu aka halatta, shi ba halatta masa ba. Saboda haka Adamu ba zai matarsa ta yi tsafi ba, ita ma balle shi kenan. Fata'ala Allahu amma yushrikun. Fata'ala Allahu amma yushrikun. Su masu tsafi ba su gaji tsafi ba, in sun yi tsafi sun haɗa wa Allah wani abu, fata'ala Allahu amma yushrikun. Ubangiji ya ɗaukaka ya buwa ya gabarin wani abin da aka haɗa masa, bai da abokin tarayya cikin komi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Mamaki, Allah ya ce da ina yin mamaki da na yi mamaki. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu kawai a ɗauki wani abun banza wanda baya halitta, shi ma wani abu ne aka halitta ya halicce shi, wai ya zama Allah. Katako ba suke sassaƙa su yi masa hannu da ƙafafuwa, su yi masa ido, su yi masa ado, wai shine Allahnsu, su suka sassaƙa abinsu. Ko kuma ƙarfe ne suke zubi ko suke ƙerawa, Su yi masa hannu da ƙafa da ido da komai na mutum, su sa masa ado ce shine Allahnsu, ko wani abu daban. Yanzu wannan abin ne za a bauta masa a bar Allah? A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. A wani wuri Ubangiji yana lissafa abubuwan da ya aikata, ya ce duk mai bautan dodo, Annabi ya hauye wannan lacca, in ya gama ya sauka, mai bautan dodo shi ma ya hau wannan dodon din ya faɗi abin da dodonsa ya yi ko abin da dodonsa yake yi ko abin da zai yi a gaba. Abin da ya fara cewa, Annabi ya gaya wa duniya gaba ɗaya, ya faɗi abin da masu lacca suke yi da farko tukuna, don mai lacca dama in ya hau lacca abin da yake fara cewa, in musulmi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, yana sallama da waɗannan manyan mutane da suka halarta a wurin, ya faɗi sunayensu da kirarinsu. Haka masu lacca suke yi. So sai Allah ya nuna wa Annabi shi ma yayi haka, nace: Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa, a Allahu khairun amma tushrikun. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayni hajizan, a ilahun ma'a Allah, bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayni hajiza, a ilahun ma'a Allah, bal hum qaumun ya'dilun. Bayan ya ce alhamdulillah, ya gaida dukkan jama'a mutanen kirki, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tambaya, shin Allah ne ya fi a bauta masa ko wani dodo? A Allahu khairun, Allah ne ya fi cancanta a bauta masa ko wani dodo? Yanzu dai ga su an ajiye su, ga Allah ga dodo, da dodo gaskiya ne. Allahu khairun, Allah shine ya fi a bauta masa ko dodo? Amma tushrikun. To Allah dai bari ya ga muku abin da yayi. Amman khalaqa samawati wal arda, shi wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan bayan saman nasa ya saukar muku da ruwa daga saman nasa. Wa anzala lakum minas sama'i wa anbatna bihi hada'iqa zata bahja, ya zuba wannan ruwan a ƙasa, yayi muku gonaki iri iri masu ƙaye, masu ƙayatarwa, masu ƙosar da mutane da dabbobi, tsakanin saman nasa da ƙasar tasa da ruwan da ya zuba. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa zata bahja, ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Ko da yake, ko da an yi saman ne, an shimfiɗa ƙasar ne, an zubo ruwan, a ku ku yi sauran, ku tsayar da tsire-tsire ku nunar, ba za ku iya ba. A ilahun ma Allah, yanzu wannan ne za ku ce za ku haɗa shi da wannan? Bal hum qaumun ya'dilun. Maganan banza ne waɗannan mutane suke ɗauka abun banza su daidaita shi da abun kirki, su tsallake gaskiya su koma wajen ƙarya. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajizan, a ilahun ma Allah. Yanzu wanda ya shimfiɗa wannan ƙasa ya mai da ita wurin zama, bata zama kamar dutse ba balle a kasa tonon shadda, a kasa tonon rijiya, bata zama taɓo ba balle a kasa takawa, sai ta zama daidai da yadda rai yake so, ƙarara. Wani wuri dutse don ana bukatarsa, wani wuri rere don ana bukatarsa, wani wuri wata ƙasa don ana bukatarsa, wani wuri taɓo don ana bukatarsa. Waje da ƙaran waje. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i fa anbatna bihi hada'iqa zata bahja, ma kana lakum an tunbitu shajaraha, ilahun ma'a Allah, bal hum. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan, sannan ya tsatsaga koguna masu ruwan daɗi a bayan wannan ƙasa, wannan Kuwara, wannan Biniwai, wannan kogin Chadi, wannan kogin ina ne, kogin Senegal, ya tsatsaga ruwa, kogi, ruwa masu daɗi suna gudana akan wannan ƙasa. Wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya, kuma ya ɗauko duwatsu ya ɗoɗɗora, ya ɗoɗɗora akan wannan ƙasa, suka zama ado da kuma turaku akan wannan ƙasa. Wa ja'ala rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajizan, sannan ya kawo koguna guda biyu, kogin ruwan daɗi da kogin ruwan zartsi, wato ruwan teku da ruwan sha, ya haɗa su, amma sai ya raba tsakaninsu, ba sa haɗuwa. Da sun haɗu da ruwan sha ya zama ruwan gishiri, ba zai shawo ba. Da kuma babu ruwan gishiri ba za mu samu gishiri ba. Yanzu abincinmu in ba gishiri za mu ji daɗi? Balle in ba mu da ruwan sha, duk ruwan shan mu ya zama ruwan gishiri, ba rayuwa. To ga ruwan gishirin don ana bukatarsa, ga ruwan daɗi don ana bukatarsa. Wa ja'ala bainal bahraini hajizan, a ilahun ma Allah. Yanzu wannan banzan ne za ku ɗauka ku haɗa da wannan? Bal aktharuhum la ya'lamun. Mutanen da ba su san abin da Allah yake yi ba, ba su san dodo banza ne ba. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahun ma Allah. Gaya musu ya Rasulullahi, Duk wanda ya matsu a duniya, duk inda yake, Allah yake ɗagawa hannu, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah ka yaye. In Allah ya ga dama sai ya yaye. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, yaye damuwa. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, shi wane ne ya halicci wannan ƙasa ya shimfiɗa muku ya ɗora ku a ƙasa ce ya ba ku? Waye haka in ba Allah ba? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. A ilahum ma Allah, yanzu wanda ya wannan aiki ku ɗauki wannan banza ku haɗa da shi. Kalilan ma tazakkaru, ku dai ba ku da tunani, ba ku azantuwa. Kalilan ma tazakkaru. Amma yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati, a ilahum ma Allah. Yanzu wanda ya sa muku hankali ko da daddare ko da rana, abin da ka sani kana sani da shi. In ka fita ɗakin ka kaje wani wuri da daddare a cikin duhu, ko ba ka da toci, ka san yadda za ka yi ka dawo. Mai tuka jirgin sama da daddare ba komai zai hau sama cikin duhu, ya san inda za shi, ya san inda zai je, hankalinsa yana ɗaure, ya san inda za shi. Allah ya masa wannan shiri. Zulumatul barri wal bahr wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati. Shin wa yake ba ku iskan da kuke shaƙa ne, iskar da take raya jikunan ku, take raya kayan shukan ku, wa yake ba da wannan iska ne? Amman yujibu mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'aluhu khulafa al-ardi, ilahum ma Allah, qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, a cikin duhun teku jirage suna tafiya, cikin duhun sama jirage suna tafiya, cikin duhu masu motoci suna tafiya, masu yawon farauta da daddare suna yawo, sun san inda suka fito, sun san inda za su, cikin duhun dare. Wa yakshifu su'a wa yaj'aluhu khulafa al-ardi, amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati, a ilahum ma Allah. Wa yake ba ku iskan da kuke shaka, iskan da take ba jikin ku lafiya, take ba shukan ku lafiya, iskar da take zuwa gaba da hadiri, iskar in tana tahowa hadiri na zuwa kenan a bayanta, nushran bayna yaday rahmati. A ilahum ma Allah, yanzu wannan banzan ne za ku ɗauka ku hada da wannan? Bal hum qawmun ya'dilun. A ilahum ma Allah, bal aktharuhum la ya'lamun. A ilahum ma Allah, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi kenan annabi kai ka sauka, shi mai wannan ma ya hau ya faɗi na abin da wannan yayi. Lallan annabi ya sauka daga wannan lacca, mai wannan in ya hau me zai faɗa? To a bar Allah a bi dodo, dodon banza, me dodo? Fata'ala Allahu amma yushrikun. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sa hada wa Allah wani abun banza wanda abun ma shi ma yin sa aka yi. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamliku lahum darran wala anfusahum yansurun. Kuma ba su da iko su ije wa kansu wani abu. Yanzu dodo yana tsayin gobara ta taso ba zai gudu ba, sai ta zo ta kona abun banza. Yana kallo, inda ba kauda shi aka yi ba zai gudu ba, inda na katako ne sai ya ƙone, in na ƙarfe ne ko sai ya baki saboda hayaki, ma ba zai gudu ba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa yukhlaqun wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Wannan dodanni ba za su iya taimaka musu da komai ba, domin su ba su taimaki kansu ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum. Gara shi mutum kafiri, watakila in ka samu kafirai kai musu wa'azi, za ka samu waɗansu daga cikinsu su bi maganarka, su bi gaskiya. Amma dodo ko ka yi masa magana, ko su nawa ne kai musu magana, ba su abin da kake faɗa ba, balle su bi ka ce sun yarda. Ashe mutum kafiri ya fi dodo ma, kafiri ma ya fi dodo, balle musulmi. Wa in tad'uhum lil huda la yatba'ukum, ba za su bi ku ba. Sawa'un alaikum, daidai ne gare ku, ad'autumuhum, ko kun kira dodon, am antum samitun, ko kun yi shiru. Wannan fassara kenan. Fassara ta biyu, a su dodanni ko kun kira su su yaye muku wani damuwa, ba za su iya ba. Su ba shi ba, su ba wannan amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a ba ne, su ba su ba ne, ba za su iya yaye muku wani damuwa ba, ko ba za su taimake ku ba. Wa in tad'umul huda la yatba'ukum sawa'un alaikum, ka bautawa dodo ko ka yi shiru baka bauta masa ba, duk ɗaya ne, bautan bai da wani amfani. Ko kuma a'a, ka kira shi zuwa ga shiriya ko ka yi shiru, kiran bai da amfani, gara ma ka kira kafiri wajen shiriya akan ka kira dodo.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Zan gaya muku a fili in ji Allah, duk wanda kuka bautawa, ko wani katon mutum ne ka bar bautan Allah kana bauta katon mutumin, ko wata dabba ka bar bauta Allah kana bauta dabbar, ko wani dodo sassakakke ko kerere ne ka bar bautan Allah kana bauta masa, to duk kana aikin banza ne. Wa in tad'umu lil hudi la yatba'ukum sawa'un alaykum adawtum wa antum sabitun. Innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗannan abubuwa sai aka sa musu sunan aƙili don a samu abokin magana. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke bautawa ɗin nan kuka bar Allah, su ba mutane ne, bayi ne, ko halitta ne, bayi ne halittattu daga Allah, ibadun amsalukum. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa bawa ne na Allah. Duk abin da kuka bauta to kun bauta bawan Allah ne, ko mutum ne ka bar Allah ka bauta masa ce, ko kererre ko sassakakke, ka bauta wani abun banza dai wanda wani mutum ne yayi koko wanda Allah yayi, wato wanda Allah yayi koko wanda Allah yayi. Ibadu misalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wannan umurni wato na wulakantarwa ne. Umurni yakan zo a Qur'ani da wajabci, yakan zo da mustahabbanci, yakan zo da wulakantarwa, yakan zo da tadidi, tsoratarwa. To shikenan ku je ku bauta musu, ku bauta musu su amsa muku in gani, ku bauta musu su amsa muku in gani, ku nemi alheri su ba ku in gani, ku nemi su ije muku sharri in gani, su kai ku aljanna su tsere da ku wuta in gani, ku bauta musu. To wannan an ba su tsoro ne kuma an wulakantar da su da su da dodannin nasu duk, ba wai Allah yana umurni da abu mai muni ba ne. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku bauta musu, ku yi addu'a, ku roƙe su, to su kuma su amsa muku su biya buƙata in kuntum sadiqina, in maganan ku gaskiya ne, su alloli ne. Gaskiya ba ne.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. Allah ce ina tambayan ku masu bautan dodo, su dodannin nan naku, alahumu arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa ne na tafiya? Eh, na ga dai suna da kafafu amma ba na tafiya ba ne. Dodo yana da kafafu guda biyu amma ba na tafiya ba ne, ba iya tafiya da su, an masa su ne na tsayawa ne, ba na zama ba, ba na tafiya ba. Alahumu arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa ne na tafiya? Ba su da shi. Ashe kenan kun fi su tunda ku kuna da kafa na tafiya. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha, su dodanni suna da hannaye, in suna son kama mutum ko kama wani abu ko aikata wani abu za su iya da wannan hannayen nasu? Ba su da shi. To ashe kun fi su kenan, ku kuna da hannayen aiki, hannayen kamawa, hannayen yin sana'a, ashe kun fi dodo. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin am lahum a'yunun yubsiruna biha, na ga dai kun sa musu ido, amma kuna tsammanin idon nasu mai gani ne, suna gani da shi, amma ku kuna gani da idon ku inda idon bai ɓaci ba. Ashe kenan kun fi dodo tunda ido dodo ba yi da idon ganin gari. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Shin ko suna da kunne ne suna jin gari? Eh, na ga dai kun masa kunne, amma kunne ai kuma kun san baya ji, ku kuma kunnen kuna ji, ashe kafirai da me kuke bauta abin da kallo baya da kunne irin na ji. To a nan Ubangiji yana dangana wa kansa ji da gani da hannaye da ƙafa, amma ba irin yadda muke sawwara su ba. Wato kada mutum ya ji an kore wa dodo ƙafafuwa na tafiya, hannaye na aiki, Ido na gani, kunne na ji, a tabbatar wa Allah su, ko an tabbatar da ma'anansu ake tabbatarwa ba su ba, domin su gaɓoɓi ne, su gaɓoɓi ne, Allah ba dangana masa gaba. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da yake kama da Allah, amma Allah yana ji yana gani, amma ba da kunne irin namu yake ji ba, ba da ido irin namu yake gani ba. Allah yana dangana wa kansa hannaye biyu, wani lokaci ce bal yadahu mabsuɗatani, hannayensa guda biyu suna zuba alheri ko ina da ko ina. Wani sa'i ya ce mimma khalaqtu bi yadayya, Adam ni na halicce da hannaye na. Wani sa'i ya ce ya halicci sama da ƙasa da hannayensa, was sama banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. To amma ba za mu dangana masa mu irin hannun da muke amfani da shi mai jini da nama da ɓargo da ƙashi ɗin nan. Mun yi imanin abin da duk ya faɗa wa kansa, amma akan yadda ya sani yadda yake nufi, mun ba za mu iya ganowa ba. Babu wani abu na Allah wanda zai dangana wa kansa ko ji ko gani ko hannaye ko ƙafafuwa, mu dangana masa irin waɗannan abubuwan da suke jikinmu, subhanahu wa ta'ala. Idan an shiga wuta, a'udhu billahi, Allah kiyaye mu. Allah ya dinga tambayan wuta kenan, yaya, ya isa? Ta ce a hal min mazid, a ƙaro bai isa ba, a ƙaro bai isa ba. Allah ya ta zuba kafirai, ya ta zuba kafirai, sai tambaye ta ya isa? Ta ce bai isa ba. Can sai Ubangiji ya taka ta, ta ce ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ka nan an dangana masa kafa kenan. Hatta yada'a aljabbaru qadamahu fataqulu qat, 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 qat. La tazalu jahannamu taqulu hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid, hatta yada'a aljabbaru qadamahu fataqulu qat, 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 qat. Wuta ta dinga cewa Allah ƙaro, Allah ƙaro, Allah ƙaro, ba za ta daina faɗin haka ba sai Allah ya sa ya taka ta, ta ce ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. To kaga nan huwa samiul basir, Allah mai ji ne mai gani ne. Kuma Allah shine ya halicci halitta duka da ikonsa, ya ce da hannayensa, to da ikonsa za mu ce. Kuma Allah ya ce ya taka wuta saboda ta daina yin rashin kunya cewa a ƙaro, a ƙaro ɗin nan. To waɗannan abubuwa duka, akwai wani hadisi wanda Abu Huraira ya rawaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin hadisul qudsi, yana cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, la in sa'alani la utiyanna, har zuwa ƙarshen hadisin. Wani hadisin kuma irin wannan yana cewa, wani hadisin irin wannan kuma yana cewa idza taqarraba ilayya abdi bi shibrin, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntuhu, a wani hadisin. A wani wuri kuwa yana cewa idan bawana idza taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa idza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idza atani yamshi ataitu harwala. Yace bawana bai gushe ba yana neman kusata da ni, bayan ya ba da farillan da na ɗora masa ya ƙaro nafila, yana kusata da ni, yana ƙaro nafila har in so shi. Idan na so shi sai in gaje hannayensa, in zama ni ne hannayensa, in gaje ƙafafuwansa na tafiya, in zama ni ne ƙafafuwansa, in gaje kunnensa na ji, in zama ni ne kunnensa, in gaje idonsa na gani, in zama ni ne idonsa. In ya roƙe ni sai in bashi, har zuwa ƙarshen hadisin. Ma'anan wannan, da farilla da wajibi ake zama bawan Allah, amma bawan Allah mai wata lamba a wurin Allah sai wanda ya ƙaro nafila. Nafilar kuma ga yadda wani hadisi ya ce, idan ka kusaci Allah da abin da ya kai ɗani, ka yi wajensa, ka bar wajenka, ka yi wajensa da ɗani haka, to sai ya yi wajenka da saɓi guda. Idan ka yi wajensa ka bar wajenka da saɓi guda, shi sai ya yi wajenka da tsayi guda. Idan kai wajensa a tafe, to shi a guje zai zo wajenka. Ma'anansa, in ka yi aikin lada guda ɗaya zai baka 10. Ai ka yi ɗani ya baka saɓi kenan ko? In kai sake yin aikin lada guda ɗaya ya baka 700, kaga ya baka tsayi guda ko? Idan ka bauta masa da wani bauta, ya ce zai baka miliyon 2, kamar yadda hadisi Abu Hurairah yake faɗi, kaga ka je masa a tafe kenan, ya baka miliyon 2, ai ya zo gurinka a guje kenan, ka isa inda za ka sadu da rahamar Allah. Wato shine ake kiransa wusuli. To wannan abu Cewa da farilla mutum yake zama bawan Allah, amma da nafila ne mutum yake samun yardan Allah. Yardan Allah tafi aljanna daɗi. Yadda aljanna tafi duniya daɗi, domin Allah ya gaya mana duniyar yadda take. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Iyakan duniyar kenan. والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. A wani waje wa ridwanun min Allah akbar. Yadda kuka ji daɗin aljannan nan da nace muku yafi daɗin duniya, to yardan Allah kuma tafi aljanna daɗi. Ana samun aljanna da ba da farali, amma sai da nafila ake samun soyayyar Allah da yardan Allah. Ma'ana cewa idan mutum ya kusato da yawan nafila, zan gaji kafafuwansa, zan gaji hannayensa, zan gaji idonsa, zan gaji kunnensa. Malamai sun buga, sun buga, sun buga, kowa ya faɗi ƙoƙarinsa na fassaran wannan. Amma sai abin ya bayyana mana a yanzu a ƙarshen zamani. A ƙarshen zamani yanzu, ma'anan abinci shine wajibi. Abinda zaka cika ƙoshi ka samu ruwa ka sha, to shine wajibi. Abinda zaka suturta jikinka ba ganka kamar mahaukaci ba tsirara, shine sutura. Amma in dai kana so ka yi ado, to sai fa abinci ya isa. In kana so ka ci nama da mai, sai fa abinci ya isa. In kana so ka yi gida mai kyau, sai fa abinci ya isa. To idan in ya isa, abin da ya ƙaru akan abincin nan shi ake kiransa arziki. Wanda ya ƙaru akan wajibin nan wanda zai raba ka da sauran mutane, sai wannan ai mai arziki ne. To shi ne zai mai ya wuce farilla ya kai nafila. Nafila kenan ka samu ka wuce farilla. Farilla kam ka cika koshi ka sha ruwa kowane iri, ba sai ka samu Yankari ko Uswan ko wani ruwa mai tsada ba, kowane ruwa ka sha. To amma in kai kuɗi, abincin da irin mu muke ci kai ba zai maka ba, in ka ci ma sai kai ciwo. Irin ruwan da muke sha ba zai maka ba, in ka sha sai kai ciwo. Irin ɗakin da muke kwana lafiya kai ba zai maka ba, in ka kwana wurin sai kai ciwo. Irin gidan da muke zama kai ba zai maka ba, in ka zauna sai kai ciwo. Kai abincinka kullum a aune yake da shawarar likita, abin shanka da shawarar likita, ga nama soyayye, ga dafaffe, ga wani abu shi farfesu, ga wannan, ga wannan, ruwan shanka sai tacecce ko Yankari ko Uswan, shi ma sai an sa a firij. Sannan numfashin da zaka shaka dole sai an sha gadina, ganyaye su baka iska mai lafiya, ba iskan shadda ba, wannan iskar zaka riƙa sha. To in wannan ya samu, rigunan ka ba sa kama da mutane, motar ka ba ta kama da ta mutane, gidanka ba kama da, to shikenan nafila ta samu. Ya za a yi? Akwai telefon a gidan, akwai talabijin a gidan, akwai satellite a gidan, akwai kamfanonin ƙasar waje na mai gidan. To kaga ina zaune a gidansa, hannunsa yana masa aiki a wani gari a wata ƙasa. Kuntu yadahu allati yabtishu biha. Kana gidanka hannayenka suna aiki a wata ƙasa ko wani gari. Wannan hannayen ba naka ba, na kuduran Allah ne. Domin kai ga hannunka baya fita daga ɗakin ka balle ya je Najeriya, balle wata ƙasa. Amma hannayenka suna aiki cikin Najeriya, suna aiki a wata ƙasa don dukiya tana nan. Yadahu allati yabtishu biha, rijlahu allati yamshi biha. Duk lokacin da kake son ka tafi Makka ko ka tafi Madina ko ka tafi Ingila, yanzu nan zaka ce yaushe zaka da ka ce jibi. To Allah, wannan kafan mutum ne? A kafan kuduran Allah ne. Kafan mutum ka ba zai ce zan tafi Makka yau in dawo jibi ba, sai dai kafan kudura. To nafila ba ta yi yawa a gida ba, yaushe zaka samu wannan irin kafa ta kudura? Jibi zan dawo Makka zan je, amma jibi zan dawo. Kuma haka din ne, saboda ka samu kafa ta kudura. Rijlahu allati yamshi biha. Telefon zaka ji maganan Ingila, ka ji maganan Amerika, ka ji maganan Makka da Madina, kana kwance a ɗakin ka. Wannan kunnen ko irin na mutum ne? Kai, na kudura ne. Ya aka yi kuduran nan ta samu? Sai da aka samu kuɗi. Nafila sai da ta samu tukuna. Da wani abu aljihu suke fitarwa haka mai kama da wani abu kamar dan dabo, kamar dan kurege, shi menene? Salula. Ba kuɗi ai wannan. To sai kai ta magana kamar mahaukaci, kai kadai ana gani kana magana kana dariya kamar mahaukaci, amma kai ka san abin da kake yi. Sai nafila ta samu. Uzunahu allati yasma'u biha kenan, kunne, sai in zama kunnensa in nafila ta yi, sai in zama kunnensa wanda yake ji da shi, wato kunnen kudura. Sai in zama idonsa wanda yake kallo da shi. Wanda kana zaune a gida ka rufe gidanka ga ana sallah a Makka, ana sallah a Madina, ka rufe gidanka, ka rufe ɗakinka. Wannan anya irin idon nan ne ko na mutane? Kai, idon kudura ne. Kana zaune a ɗaki kana ganin sallan Makka, sallan Madina a satellite, a wannan ba idon ka ba ne, idon kudura ne. Ya aka yi wannan kudura ta aiki? Sai da nafila ta yi yawa.
Wannan hadisin kaga ya fito fili ya fassara kansa da kansa cikin ikon Allah. To waɗannan abubuwa ba a dangana wa Allah hannaye amma yana aiki, ba a dangana masa kafafuwa amma ana cewa ja rabbuka saffan saffan, ba a dangana masa kunne da ido amma inna huwa samiul basir. To shi da Allah laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah ba wani abu da yake kama da shi amma yana ji yana gani subhanahu wataala. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhan yasma'una biha ulaika kan qul shuraka'akum thumma kiduni fala tunziruni. Bismillah.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Saboda haka da nafila ake zamowa bawan Allah, kaga maganan walittakar ta iso, sai an yi nafila ta yawa ake samun walittaka. Inna waliyyi Allah, in ka yawanta nafila to Allah shine zai zama waliyinka. Wallahu waliyul muttaqin, wallahu waliyul mu'minin, wa huwal waliyul hamid. Amma sai an yawanta nafila bayan fa farilla ta yi kyau. Duk wanda ka je na sukan nafila to hizbu shaytani ne. In dai kaji mutum yana sukan nafila, yawan istighfari yana zagi, yawan salatin annabi yana zagi, yawan la ilaha illallah yana zagi, a zauna a masallaci ai ta bautan Allah ya zagi, to wannan hizbu shaytani ne. Yana wa shaydanun mutane da shaydanun aljannu aiki, yana wa leburorin Amerika da Ingila aiki, su ko su biya kuɗi a hargitsa zaman lafiyar musulmi, a riƙa cewa limamin ku kafiri ne kar ka bi. A'a, limamin ku ne fa aka ce amma kafiri ne, ba faston ku ba, ba fasto aka ce ba, ba wani wanda yake wani addini, a liman ne amma kafiri ne kar ka bi sallah. To wannan aikin barorin Amerika da Ingila ne suke biyan kuɗi ake musu wannan aiki. Musuluncin nan yadda yake zamanin annabi yanzu ma haka yake. Tushensa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai shaida na ɗaya shine sallah, sai shaida na biyu shine zakka, sai shaida na uku ko rantsuwa shine azumi, sai shaida na huɗu shine haji ko rantsuwa. In ka samu tauhidi shikenan ka zo an Allah musulmi. Amma ina shaida? Ka yi sallah to ka samu shaida ɗaya. Ina zakka? Wallahi ban yi noma ba, wallahi ban da kuɗi, wallahi ban da dabbobi. To wannan rantsuwar naka sai a hada da wannan shaida sai a baka haƙƙin kai musulmi ne. In da wai mutum yana da haƙƙi ya je gaban alƙali samu shaida ɗaya, yakan hada da rantsuwa a bashi haƙƙinsa. In ka samu shaidu biyu, ai an maka fidda kai, ai fidda kai ma zakka ne, ba wai zakka irin ta tajirai ko na manoma ko na makiyaya ba, zakka irin ta musulmi dai asali, ai an maka fidda kai, kai ma ka yi zakka, ka samu shaidu biyu kenan. Shaida na uku, azumin watan Ramadan wanda muke yanzu. In kai rantsuwa ka ce wallahi ban da lafiya, shi kenan sai a barka. Wallahi ban da lafiya, wallahi ina da ciwo na yunwa, wallahi ina da ciwo na kishirwa, shi kenan sai a ƙyale ka. Wanda yake da ciwon yunwa azumi ba wajibinsa ba, wanda yake da ciwon kishirwa azumi ba wajibinsa ba. Wato wanda ba zai iya yin awa 3 bai sha ruwa ba, ba zai iya yin awa 3 bai ci abinci ba, to azumi ya faɗi a kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To balle fa haji, baka da kuɗi, wallahi ban da kuɗi, ko wani bai bani sadaka zuwa haji ba, shikenan ina ce kai sallar juma'a, shikenan kai haji. To wannan shine musuluncin da aka sani. Duk wanda ya ce maka kar ka bi wani kafiri ne, kar ka bi shi sallah, to Allah ya ce maka ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku mu'minai, in fasiki ya zo muku da labari mummuna, kar ku yi aiki da shi, kar ku jefar, ku bincika, in ya tabbata ku yi aiki da shi, in bai tabbata ku jefar. Mutum ya zan fasiki. An ce maka kar ka bi limamin ku sallah, kafiri ne, ya za ka bincika? Sai ka je ka samu liman, alga ta malam, barka da yamma, lafiya lau, ashe kullum da nake bin ka sallan nan ina cikin kuskure, yau zan zo masallacin bi ka sallah, sai wasu mutane ce kar ƙara bin ka sallah, kai kafiri ne. To duk abin da liman ya faɗa maka kai aiki da shi. Ko za ka bincike ne ba shi, amma da shi ake magana? Za ka bincike a kansa amma bai da magana? Ko haka za mu shari'a kawai ba bincike? To sai binciken da in ka bi Qur'ani sai ka je ka yi bincike, ka ce alga ta na dare ina bin ka sallah, ashe kuskure nake yi, waɗansu je kar bi ka sallah kai kafiri, da Allah ba ni amsa. Idan ce liman abin da zai fara faɗi ma saboda mamaki zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai yi haka. Sai ya so je ka ya baka amsa, ko bai ƙara ko ya ba da amsa, sai haka.
Kamun ya ce maka kadai mai zaman zagi Shehu Tijjani ne da Sidi Abdul Qadir, kadai irin suka gama da su, shikenan. Ko bai faɗi haka ba ya baka amsa. Inda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni a ce mini kafiri, shikenan ya baka amsa. Kuma shi ake magana da shi ba wani ba. Annabi ya ce in kana so ka gaya musulmi kafiri, in ka ga yayi sallah ko ka ji ya ce la ilaha, sai ka fasa zuciyarsa ka ga musuluncin ƙarya yake yi, bai zo zuciya ba. Annabi ne ya faɗi wannan. Bayan maganar Allah da maganar annabi, maganar wa za a ji a cikin addini? Yanzu in ka ga mutumin da ba musulmi ba ya sa riga irin ta wannan ta musulmin ƴan arewa, sai ya sa zanna bukar, yana kwanciya inuwa, sai ka ɗauko buta ka ce alga wata malam, na ga kai ne ka fi mu kama da malam, malami ga ruwa kai alwala, lokacin sallah yayi, ka zo kai mai limanci. Amma ko babba ne cikin kiristoci, abinda zai ce maka no, shi ba musulmi ba. Ko ba haka zai ce ba? Da sauri da ƙarfi ce no, shi ba musulmi ba. Ko ba haka zai ce ba? To abinda ka zata kai hukunci da shi ka kawo ruwa da shi za ka yi aiki, ko abinda ya faɗa maka da shi za ka yi aiki? To nan gaba duk wanda ya ce maka wani limamin ku kafiri ne, kar ka bi sallah, to ka je ka tambayi liman in dai gaskiya ke so. Amma in baka yi to baka yi shari'ar musuluncin da ake nema a yi ba. Ya ayyuhal ladina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatubu ala fa'altum nadimin. In baka yi haka baka yi shari'ar musuluncin da muke nema ba, da mu da samarin mu. A wani ya bamu wani tarihi wai ya kamata yanzu mu shari'ar musulunci dole, tunda gwamnatin Najeriya ba ta shari'ar musulunci, ya kamata dukkan ko ina da ko ina, tunda muna da limaman juma'a, kowa shari'a ta same shi je wajen limamin sai masa shari'a ta musulunci. Kaga wannan ashe kenan mai magana shi kansa bai san shari'ar musulunci ba. Idan ba muka je wajen liman ya yanke hannun barawo, to in ba a yanke hannun liman a duniya ba, za a yi masa hukunci a lahira. Wa yake yanke hannun barawo? Shi fa sunansa liman, alkali ne shi. In fa liman ya je yanke hannun barawo, za a yanke hannun liman. Ni dai limami ne a unguwarmu na juma'a, ma ba zan yanke hannun barawo ba. Ko ba wani limamin da zai yanke hannun barawo, Allah ya bar shi ko gwamnati ta bar shi. An ce nan gaba tun da gwamnati ba ta shari'a musulunci, ko waɗanda musulunci je wajen limamin su yi musu shari'a. To liman ya yanke hannun barawo ya yi shari'ar musulunci kenan yadda ake so ko? Shin ƴan sanda za su ƙyale liman? Allah zai ƙyale liman? Don Allah bai naɗa shi alƙali ba. Don duk abin da yake na haddi sai da hukuma, to ba hukumar ta ce ba musulunci take yi ba. Annabi shekara 13 a Makka da yake ba hukumar musulunci ya zartar da wani hukunci na zubar da jini? To in liman ya yanke hannu, bari aka ji abin da zai faru. Sai ƴan sanda su zo su kama liman su tafi da shi charge office, a ce a yi bincike, a yi rubuce rubuce kamun a gabatar da wajen alkali. To wa'annan samarin da suke kawowa shari'a wajen liman fa za su je su ma bai charge office su sa wuta, a sako mana liman, sai su sa wuta a dinga ƙone ƙonen ma'aikatun gwamnati. Ko ba haka za a yi ba? To haka din shi yafi? Wane ne yake liman ya shari'a yanke hannun barawo? Ba musuluncin da taɓa haka. Imam Malik ya taɓa, duk kowane limami ya kai Imam Malik ya taɓa yanke hannun barawo? Bai taɓa yankewa ba. To yanzu dai mu mun zuba ido muna roƙon Allah ya ba mu shari'ar musulunci, amma mu soma ta mana mu daga kanmu. Kowa ya shari'ar musulunci a kansa kamun ya yi wa iyalinsa, ya yi wa yaransa, ya yi mutanensa, kamun ya fada alƙalai da gwamnati. Wannan shine ainihin shari'ar musulunci. Komai a tafi a hankali a hankali ake yin sa. Abinda baka da iko yi Allah bai ɗora maka ba. Kai kadai ma Allah ya ce in ka matsu zaka hallaka ka ci mushe. Kai kadai ma. Balle wannan ƙasa gaba ke da mun ji yanzu mu tilasta wani yanki daga cikin yankinmu ko Kano ko Sokoto mu ce su ne dama ai ainihin su musulmi ne mi'a fil mi'a, shari'ar musulunci za mu yi. Gwamnatin tarayya in ta ji tsoron mu, to ƙawayen Amerika da Ingila za su zo su ta zubawa garin namu wuta, ce mun canja tsarin yanayin duniya, mun danne ƙabilu, mun hana su ƴancin su. Ko haka ba zai faru ba? Waɗansu mutane ne suka kashe mutane, suka kashe, suka tada hankali, suka kashe sarakuna, aka yi shari'a aka kashe su, sai aka ce wa an samu takunkumi mun yi laifi. Ba haka su ba ne, ko ba haka ba? Mutane suka kashe, suka tada hankali, suka yi ta ɓata kayan gwamnati na fetur, suka kashe sarakuna, aka yi kwamiti, aka ba da shari'a, aka bincike, aka zartar musu da hukuncin kisa, yadda ko ina haka za a yi dole don a zauna lafiya. Amma sai ka ce za a sa mana takunkumi, an kore mu daga wata tsiya, wai menene sunanta, an sa mana takunkumi, wai mun yi laifi. To don Allah kuna tsammanin in mun fito fili mun ce shari'ar musulunci za mu yi, za mu kwana bakwai? Mu yi ta mana mu da kanmu wanda muke iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan shine Muna gode wa samarinmu masu kishin musulunci wanda suke so a yi shari'ar musulunci, muna son haka, muna roƙa musu Allah, Allah ya kiyaye mana su har su kawo ƙarfi lokacin da za su iya yin shari'ar musuluncin su da kansu in ƙasa ta kuma hannun iko. Amma ba irin wannan lokaci ba, a tafi a hankali. Duk musulmin da ya ce bai yarda da shari'ar musulunci ba, wannan ya zama kafiri. In ko ya ce ya yarda da shi amma baya so a yi masa, ya zama fasiki, ba da imani. To wannan shine matsayin mu. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Ka gaya wa duniya ni dai inna waliyyi, farkon sura an ce, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ku bi abin da Allah ya saukar muku daga gare shi, kar ku bi waɗansu waliyai wanda ba na Allah ba, ba na Allah ba. To Allah zai ce mana kar mu bi waliyai waɗanda ba na Allah ba, kuma ya hana mu bin waliyan Allah? Qur'ani haka yake, yana warware junansa. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu waliyai waɗanda ba na Allah ba. Shin Allah ya hana mu bin waliyan Allah ko waliyan sa ma ya hana mu bin su? Kuma ya sifanta mana sifofin waliyan, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wannan su ne waliyan Allah. Waliyan shaytan kuma ya ce المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم. Waliyan Allah muminai ne maza da mata masu jibinta juna, masu son juna, suna umarni da abubuwa masu kyau, suna hana mummunan abu. Abu mai kyau fa sai ka san shi tukuna kai sannan kai umarni da shi, mummuna kuma sai ka san shi sannan zaka hana shi. Ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa yudi'una Allah, suna biyayya wa Allah wa rasulahu, suna yi masa bi. Ulaika, wa'annan su ne waliyai, ulaika sayarhamuhumullah, saboda haka nake ce rahimahullah. To waliyan shaytan kuma, almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari, umurnin su mummunan abu, mummunan abu suke umurni da shi. Wanda ya ce kar ka bi liman sallah kafiri ne, yayi mummuna da yayi umurni da kyakkyawan abu. Wanda ya ce kar ka yadda da wani kafiri ne, amma wani kana ganin yana sallah, yayi umurni da kyakkyawan abu da mummuna. Ya'muru bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kuma kyakkyawa. Wanda ya ce kar ayi istighfari, kar ayi salatin annabi, kar ayi la ilaha, kar abi waliyan Allah, don Allah bai hana kyakkyawan abu ba. Zan nana ta ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Kuma in an ce a ba da zakka, sai su hana ba da zakka, ce aje a gina masallaci da zakkar, aje a gina asibiti da zakkar, aje a mire da zakkar, a biya malamai da zakkar. An yi zakka kenan? Ba zakka ba. Zakka ga wanda Allah ya ce a ba su, su takwas ne. Babu sunan masallaci a ciki, babu sunan asibiti a ciki, babu sunan makaranta a ciki, babu sunan albashin malaman makaranta a ciki. Wanda aka bashi zakka yana da iko ya ɗauki kuɗin da aka bashi ya sa a cikin kuɗin masallaci ko kuɗin asibiti ko taimakon malaman makaranta, amma banda shi mai zakka da hannunsa ya ɗauka ya ce ga kuɗin zakka a gina masallaci, babu shi. Ginin masallaci farlu kifayati ne, zakka farlu ainin ne. Farlu kifayati bai ɗauka farlu aini. Ya'muru bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi. Mata su fito waje, su je waje, matarka ta yi zina ta yi karatu, ya fi ta zauna a gida. Matan aure su fita waje su je su yi karatu, amma wai karatun addini ne. Wannan ma'ruf ne ko munkar ne? Munkar ne. Mata su je su yi karatun boko, wannan kowa ya sani dama ba shirya shi don addini ba, wannan gaskiya ne. Amma mata su yawo su je su yi karatun addini, wannan munkar ne. Matan aure dai babu shi duk duniya, wannan munkar ne. Duk duniya babu inda ce madrasar zaujati, wannan munkari ne. Wannan an soki uban da ya haifi wannan matar, wato ubanta ashe da ba musulmi ba ne, har ta isa aure bata iya fatiha ba, bata iya alwala ba, bata iya wankan janaba ba. Kaga an soki uban kenan. Oho, mijin da aka aura masa ma ashe jahili ne, bai san fatiha ba, bai san alwala ba, bai san sallah ba, abin da ya san addini. Saboda haka take fita da goyo da ciki ta tafi makaranta yanzu. Ko alkali za ta yi? In ta yi karatu za ta yi alkali ne ko liman? Mata manzo Allah duk ba wanda ta iya rubutu sai guda ɗaya, Hafsa. Ba taba ganin cewa matan aure su fito su yawo, su yawon da suka ga dama wai sunan sun je makaranta sun dawo ba. Munkar ne wannan. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum, nasullaha, ba sa zikiri. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Nasullaha fa nasiyahum, sun mance zikirin Allah ba sa yi, fa nasiyahum. To wannan abu duk a fili yake, alqur'anin nan ya ishe mu, ya ishe mu, babu bukatar wani abu a waje da musulunci, komai yana ciki, sai dai son zuciya. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye addinin mu, Allah kiyaye mu ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya, Allah sa mu gane gaskiya ba mu arzikin bin gaskiya, Allah sa mu gane ƙarya ba mu arzikin ne santan ƙarya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Zakka naira 40,000.
Alhaji Lawan Banuri.
Eh, na'am.
Ya kawo zakkan naira Zakka naira 40,000.
40,000.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa masa albarka cikin dukiyarsa. Insha Allah zan ba da wannan kuɗi a fuskokin da Allah ya faɗi. Lil fuqara wal masakin amin alaiha.
Mutane da yawa maza da mata sun aiko da sadakoki da suna buƙatar addu'a daga gare
Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya biya bukatun mu da bukatun gaba ki da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ne yana kiwon kaji, to ya zakar suke, ko sai ya sayar duka?
Kaji ba su da zakka, sai dai ya tara kuɗin, kuɗin sun shekara, sannan a fitar musu zakka. Motoci ba su da zakka, sai sun tara kuɗi, kuɗin sun shekara. Gidajen haya ba su da zakka, sai sun tara kuɗin, kuɗin sun shekara. Abubuwan da suke da zakka dama a lissafe suke.
Na'am. Direba ne yana tuka mota, sai motar ta faɗi, mutum huɗu suka rasu. To ya azumin kafaran mutum?
Wannan direba ba komai a kansa, ai shi ma yana cikin motar. Idan mutum ya goyo wani a doki suna gudu sai suka faɗi, ɗaya ya mutu, ɗaya kuma ya tashi, to wanda yake gaba ba zai biya diyar wanda yake na baya ba.
Na'am. To ya matsayin halwa a musulunci yake?
Ai ana so ya halwa. Manzo Allah mai kyakkyawan zuciya ma ya je yayi halwa a garu saurin can an sham Jibril ya same shi da aika, balle irin mu masu dattin zuciya, mutum ya halwa saboda Allah ya wanke zuciyarsa da zikiri da sallah, ina da kyau.
Yawa, ina hukuncin irin dabban nan ta ruwa mai hannu da baki irin na mutum, tana kuma magana, amma ana kiranta ɗan ruwa, to a yanka a ci wannan dabbar?
A ko ba yanka ba ana ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi labarin ruwan teku, ya ce alhillu, ya ce huwa at-tahur ma'uhu wal hillu maitatuhu. Za mu yi alwala da ruwan teku saboda ruwan gishiri ne? Aka tambaye manzo Allah, ma yi alwala da ruwan teku saboda ruwan gishiri? Yace ai ruwan teku, shi teku wato ruwan sa tsarkakakke ne, mushen sa ma tsarkakakke ne.
Alhamdulillah.
Ya isa?
Eh, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Kar a manta da ran alamin mai zuwa za mu ɗaure littafin mu saboda zan je umra insha Allah, sai bayan sallah da kwana 5 in dawo insha Allah. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana imani, ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mu sharrin Yahudu da Nasara masu neman mu da sharri, Allah ya mai da sharrin su akan su, Allah ya taimake mu, Allah ya watsa sha'anin su, Allah da ya watsa Rasha su ma Allah ya watsa su. Barka da sallallahu Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Barka da sallallahu alaihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kada mutane.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.